Ga wata na shidda, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, har muna cikin kitabun nikahi ko? Yau darasi na nawa ne? 75 ko 74? To, majorite 75. To, darasi na 75. Za mu tashi kana hadisi mai karantar da mu hukuncin al-muhallil, mai halitta ma wani mata. Shine hadisin da za mu gani, hukuncin mai halitta ma wani mata. Wane ya rabu da matarsa, aure ya ƙare, yana son ta, tana so ne, ya za a yi a koma? Babu dama a koma sai ta auri wani. In ya rabu da ita, shi wancan ya koma da ita. To gashi ba ta samu haka ba, sai ya haɗa kai da wani ya ta ya aure ta, ya mata auren kishin huta. To za mu ga hukuncin shi wanda ya ba da kuɗi ga wani ya aure ta don ya kashe mai huta shi aure ta, da shi da wancan za mu ga hukuncinsu. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'udu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala, Abdullah dan Mas'ud ya ce, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya la'anci almuhallila, mai halitta ma wani mata, wal muhallala, da wanda an halitta ma. In gane? Eh, afwan, wal muhallala lahu, da wanda an halitta gare shi, wanda an halitta ma kenan. Kenan mai halittawa da wa? Da wanda an halitta ma. To duka manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. In ko an ce manzon rahama ya la'anci mutum, kamar ka ce Allah ya la'ance shi ne. Yalla mun fahimta. Dan wane ne annabi yake la'anta? Wanda Allah ya la'anta. Wane ne annabi yake hushi da shi? Wanda Allah ya hushi da shi. Wane ne annabi yake ƙauna? Wanda Allah na ƙaune shi. Mun gane ma'anar ko? Wannan shine ka'ida. To wannan hadisi rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu. Hadisi ne ingantacce. Wa fil babi, a cikin wannan babi, an Aliyin, an karɓo daga Ali, akhrajahu al-arba'a, wanda mutum huɗu sun rawaito shi, illa Nasa'i, an banda Nasa'i. Kenan Sayyidina Ali ma ya zo da me? Aiwa. To akwai wani hadisi na wanda malam bai zo da shi ba, wanda dai duka da shi da wannan hadisi duka ma'anarsu guda, watakila shi yasa malam bai zo da shi ba. Wani hadisi ne? Hadisi ne wanda Ibn Majah da Imamul Hakim sun karwaito daga hadisi na Uqba bin Amir. Uqba dan Amir sahabi ne daga cikin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin na gaba gaba. A wanda shi lafazin hadisin ga yanda manzon rahama ya ce, annabi ya ce, ala ukhbirukum, shin ba zan labarta muku ba, bitaisil musta'ar? Mun gane? Annabi ya ce, shin ba zan labarta muku ba da mi? Bitaisil musta'ar, da bunsuran aro. Shin ba zan labarta musu ba, ba zan labarta muku ba ga wanda ake kira bunsuran aro? Mun gane bunsuran aro. Annabi ya ce, shin ba zan labarta muku wane ne ake kira bunsuran aro ba? Qalu bala ya Rasulullah. Sahabbai sun ce, eh ya annabi Allah, labarta muna wanda ake kira bunsuran aro. Qala, ya annabi ya ce, huwal muhallila, shine mai halitta mu wani mata. Mun gane ko? Eh, huwal muhallal, kai, huwal muhallal, muhallala, mai halitta wanda ake abin nan, wanda shi na dai wanda zai tahiya shi ya auri mace dai ya halitta mu wani, shine huwal muhallil, muhallila, mai halittawa. Kaga shi ya aure ta na zuwa ga wani ɗan lokaci. To shi wannan da ya auri mace dai ya kashe mata hota wani sha'aura, shine annabi yake cewa bunsura aro. Mun gane ma'ana ko? Eh, sai annabi ya ce musu, ai La'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Kun ga hadisin nan, sai annabi ya ce Allah ya la'anci. Dan kusan da wanda annabi ya la'anta wane ne? Shine wanda Allah ya la'anta. Mun gane ko? To kaga a ce mutum busura aro, ai kaga ko ai ba siffa bace ta kware ko? Eh, yayi muni kware. Allah ya kare mu. To kuma abinda wasu mutane suke yi kenan ha. Wasu mutane suna nan suna yi wannan. Auren ka ya kare da mace, maimakon ka yi hankuri da kaddara, ita ma ta yi hankuri, son kuka ta kowace hayya sai kun koma. Ka yi haɗin kai da wani ya aure ta don ya halitta ma ita. Ka yi ƙa'ida da shi, wani ka aure ta, in kai kaza ka kai ni a ta. To kaga wannan Allah ya la'ance shi. Gane ko? Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Alaihi
To kamar yanzu ina kan kamar ita mace wadda ita ne ba tare da wani haɗin kan mijinta ba. Misali can wani arme ta. Sai ita cikin ranta ne ta san tana son dai a arme ta na don saboda ta samu armin nan ta zo ta sa ƙayar bai. A rabu da ita, a yi ta rikici ta a rabu da ita ta koma inda wancan na farko ba tare da shi ya sa hannu ne shi ba. A katuwan.
Shi wannan za mu ga hukumci ne. Yace to ya hukumci ita mace wanda ba da haɗin kan mijin tsohon mijinta ba, tana son ta koma da tsohon mijinta, sai ta yaudari wani, ta yi mai shigo-shigo ba zurhi, ya kaɗa kai nai, sai an kai ta ta sama ƙayar bai. Za mu ganin hukunci can gaba. Duk da shike shi hadisi nan kaga bai zo da tsinuwa a kanta ba, ko bai zo da tsinuwa a kanta ba, amma za mu gani hadisi na gaba, mata ta Rufa'a, mata ta Rufa'a, da Rufa'a ya rabu da ita saki wanda babu zancen kome, saki uku gaba ɗai, sai ta duddumta ta auri wani. Sai ta zo tana siffanta ma annabi, wani da ya aure ni yanzu bai iya biya min buƙata, ai matsayin shi yadda ka san jela, ma'ana dai bai iya biya mata buƙata. Sai annabi ya ce, a son kika ki koma wajen tsohon mijinki kenan? Ta ce eh. Annabi ya ce to a'a, sai ya ɗanɗani zumaki, abin nan zumaki, kamar yadda wancan shi ma ɗanɗana zumaki, ma'ana kenan sai saduwa ta shiga tsakani. To kaga wannan yana bayyana mana ita mace in tatta tana son ta koma da wancan mijin nata, ko sai ta auri wani, to ta sani ba za ta halitta ba da tsohon mijinta wancan, dole sai saduwa ta yi ta shiga tsakaninta da wannan. Mun gane ko? In ta yi dubara ta mata, sai dai yaudara ba ta da alkhairi. Kuma so da yawa wasu daga su ta yi don su koma da miji, sai ga zama ya zama, sai ta ga ashe wanga ma da ta arma ya yi wancan ma. Yalla mun fahimta. Daga ta yaudare shi sai ga zama ya zan zama. Mun gane? Eh. To a kaddara ta yi dubarunta ya kai kai dai. To ko da rabuwa ta faru tsakaninta da wanga miji na ƙarshe, ba za ta halitta da wancan ba sai in saduwa ta shiga tsakaninsu da wannan. A kaddara saduwa ba ta shiga ba tsakaninta da wanga miji na biyu, ko da miji 100 ta aura, ba wanda ya kusance ta, ba wanda ya sadu da ta, har ba ta halitta da wancan ba. Yala mun fahimta. Kenan ba dubara ba ce ko yaudara kawunan suna da yawa suke yi na su yi haka, kuma saduwa ba shiga tsakaninta da mijin ƙarshe ba, ta ce ta koma da wance ne. Za mu gani hukunci gaba. Allah ya gane da mu. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu. To amma har da haka ai yaudarar da ta yi mai ba za a ce ba ta da lahi ba ko? Eh, duk da shi ba a zo da tsinuwa ba, amma dai tana da lahi irin nata. Mun gane ko? Tana da lahi irin nata. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yankihu zani almajludu illa mithlahu. Azzani mazinati, almajlud wanda an ka bulale, wanda zina shi kenan ta bayyana, har ya shahara, har bulale an sha mai na zina. To shi da annabi ya ce la yankihu, ba zai aura ba, ba zai yi aura ba, Ba zai yi aure ba ko ba zai aura ba azzani, shi wannan mazinaci, almajlud, wanda aka ma bulalai, illa mithlahu, sai irinsa. Mun gane hukuncin? Wanda mazinaci ne, an san mazinaci ne, ya bayyana ya shahara mazinaci ne, to iya tashi aure ba zai aure kowa ba sai mazinaci irin shi. Kenan idan ya zo gidan mutanen kirki, ba za a haɗa shi da mace kirki ba mai kamun kai. Mun gane? Sai ana da tabbaci ya tuba, ya bar wannan aiki. Mun gane? To wannan da ya aure ta babu illa. Amma wanda an san mazinaci ne, a aura mai abin nan kamilalla, wannan bai halatta ba, baya aure sai irin. To haka ma aka ce wannan, haka aka ce wannan mazinaciyar da ta bayyana mazinaciya ce, mai kamun kai bai kamata ya aure ta ba. Mun gane ko? Shi yasa wasu maluma suke, mun gani cikin tafsiri, ai mun taba karanta ayar da Allah ya bayani, azzaniyatu ko wazzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wasu daga cikin maluma suke cewa ana nuhin aure, ba wai yanda wasu sun ka fassara. Kun san fassara da mun ka, wadda kuma ita ce muke akan ta, azzani la yankihu, mazinaci iya tashi yin zina baya zina da kowa illa zaniya, sai mazinata irin shi, au mushrika ko mushrika. Haka wa zaniyatu, ita ma mazinatiya in tana so a biya mata buƙata, la yankihuha, ba wani mai zina da ita, illa zanin, sai mazinaci dan uwanta, au mushrik ko mushriki. Duk yanda abin nan me yake cewa hankalinta ya tashi tana da buƙatar ɗa namiji, ai ba za ta yi wajen mutumin kirki ba, saboda ta san shi wannan ba aikin shi ba ne, sai dai ta duddumta wajen irinta. To haka wasu malumma kuma ita hasar da kuma mun ta akanta. To akwai masu fahimtar ana nuhin aure, azzani mazinaci iya tashin aure, la yankihu, ba zai aure kowace ba, illa zaniya, sai mazinaci, ƙwarya ta bi ƙwarya, au mushrika ko mushrika. Wazaniya, ita ma mazinaciya in ta tashi aure, la yankihu, ba mai aurenta, illa zanin, sai mazinaci irinta, au mushrik ko mushriki, ƙwarya ta bi ƙwarya. Yawwa, shi yasa wasu maluma suke, yawwa, shi yasa wasu maluma suke fassara wannan aya da wannan hadisi. Mun gane ko? Eh, sun ce Allah ya ce wa hurima zalika alal mu'min, an haramta wannan ga mummunai. Ni an ka haramta? In sun tashi aure su aure mazanata. Namiji ya tashi aure ya aure mazanaciya, mace an tashi aure da ita, aurar da ita ga mazinaci. Wa hurima zalika alal mu'minina, an haramta wannan ga mummunai. To har yanzu in mun doka waccan ma'ana ta biyu na hasar da mun kai, mazinaci, abin nan, mazinaci iya ta zina bai zina da kowa sai mazinaciya ko mushrika. Haka ma mazinaciya in ta tashi yin zina ba mai zina da ita sai mazinaci ko abin nan mushriki. To wannan zina da shirka, wa hurima zalika alal mu'minina, an haramta wannan ga mummunai, ba su ba shirka, ba su ba zina. Mun gane ko? Al'ayyati halin dai wannan hadisi a wannan yana ƙarfafa, yana ƙara bayyana ma hukunci waccan aya in mun ɗauki fahimta wasu malumma. Na'am, wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa rijaluhu thiqatun. Kun ga hadisi dai ingantacce ne. Ashe kun ga iri yanda yanzu ake rayuwa, wasu uwaye suna ce amana ɗiyansu. Wallahi in sun tashi aurar da ɗiyansu, ba wai mutunci na suke diba, wane ne adda mutunci, wane ne adda kamala, a su dai kuɗi. Abin takaici sai ga yariya almajira masana abin nan, ta san alƙur'ani, ta san sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta san addini, sai a haɗa ta da wani ɗan camu cage, wani mazinaci, da ta zaginta yana aibata ta. Me ya jawo wannan? Kwaɗai, kwaɗai. To gashi hadisi manzon rahama ya ce mazinaci ba za a auren mai ba wadda take kamilalla, sai dai ta ya aure irin shi. Yalla mun fahimta. Shi yasa za mu gani hadisi na gaba ko babi na gaba, shi aure ba a mukafa'a, a ce ƙwarya ta bi ƙwarya, ɗan mai kuɗi sai ɗayan mai kuɗi, mun gane, mai mulki sai ɗan mai mulki. A'a, cancanta ce ake dibi, cancanta, cancanta, ko talaka iya cancanta Sai a auna mai. Talaka in ta cancanta ka aure ta, kai mawadaci ko mai mulki, sai ka aure ta. Ba wai ƙwarya ta bi ƙwarya ba, ba shi ba ne aure. Na'am. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha tace, tallaqa rajulun imra'atahu, wani mutum ya rabu da matarsa, ya saki matarsa, thalathan, saki uku kenan, talaqul batta, saki wanda babu kome. Ya sake saki uku. Fatazawwajaha rajulun, sai ta auri wani, mana sai wani ya aure ta, sai wani ya gane ta ya aure ta. Ashe dan ta kamar bayan da kai ne, dan ta duddumta ne ta koma da wancan mijinta, auren kishin huta. Summa tallaqaha, wanga da ya aure tanga sai ya rabu da ita. Kenan ta san mai kai bai daman armen shi da ta yi armina na yaudara, dan ta koma ne da tsohon mijinta. Kun san mace in tana son ta koma da tsohon mijinta, duk yadda kake ganin ka wane ne, sai ta yaudare ka, ta kware ka, ta taima shigo shigo ba zurhi. Da ka dan taya shi kenan an ce ma ƙofa buɗe, ai wa gaba da irin ka, wa ga sake ga irin ka. In ma kana shirye da nan zuwa sati guda a gama komi, ita kusa na ta ka ce mata abin da kuɗin abba su isa cika nawa na? To na so in baki 200, 100 na ka su kawai, babu komi. Ai kai da ganin wata mace, da ganin wata zaura ta ma shigo shigo ba zuri, mi hankali ka zai baka? Eh, wani kawai dan dai kwaza ba ta ya san wata ma ba ta yashi bace, kawai ƙarhin raina ta taima shigo shigo ba zurhi. Haka zaga wani haka nan na wani shi ce kai in ta son mata hana kanta, ni dai a ce na armi wanci awo ga gani, ya ce ai da ta zo ta zamna, bala ta iya haɗu da wani cancibo, ya ce ai mun san za mu tarnake ma ita. Eh, kun san ana turke mata. To turke mata haramun ne. Duk matar da ko auren mace za ka kai mata, an kai mata addu'a, an kai mata asiri, haramun ne. Shi ake kira acuilla, haramun ne, shirka ne. Yalla mun fahimta. Amma kana ga wasu malumman tsibba suna har wasu malumma wanda ka gani sai ce a bai komi, ai aure na. Wallahi ko ta hayya aure ba a yin mace asiri dan dai wani sha'aure ta. Annabi ya jeranto ce innar ruqa wat tama'im wat tu'il shirkun. Abin nan sihirin da za a yi ma mace dan ta soka, a ɗame mata baki, haramun ne, haramun ne. Wani sai ya kata wajen ɗan cibbo dan su ɗame mai ita, haramun ne wannan. Kuma duk abin da irin wannan sihirin da an kai shi na da ƙarshe, da ya walwale, wallahi da ya walwale, ka san babu abin da adda saurin walwalewa ko iya walwale ya rikice ka rasa kan bakin zare kamar sihiri. Wallahi in Allah ya ka ƙarshen lalata sihiri malam, ko yadda ka san shirin kwaikwayo, war ka san film, wallahi ka san film kai tsaye sai a ta mamaki. Yanzu wance haba shekarar ke nawa da wane, ai hoko nawa, a ce kai tsaye rana yake ce baki so nai, sihirin ne ya kare, ya walwale ne. Eh, ta ga ashe yaushe wace kaddara ta mata hada ta da shi. A ce wance ki diba ma ɗiyanki ba ta ma sauraron ku da ke gani haka nan. Shi yasa sihiri ƙarshe gare, ƙarshe gare. Kar kai sake in mace ta ce ba ta son ka, kana son ta ce ba ta so, Bahaushe ce gari da yawa maye bai cin kanshi. Shi yasa nasiha ga wanda ba su yi aure ba ko masu son aure, kar kai sake ka zura kanka. Ka ji wani gwamnati ce in kina suna sauraron shawara. To shawarar zan baku ya ku wanda baku da aure, kuna ji, kar ka zura kanka da mace kowace iri ce. Ka takaita so, ka takaita so. In ma lamarin bai ba, ba za ka sake rezo ba. Amma in ka sake ka zuru, ka zuru ta gwabce ma, sai a gane ka warwas, a gane ka ta tsintar leda, a gane ka tsintar leda wajen ka kire suna wani abu aka kira sunanta. Balantana in mijinta ka gago wata da moto ko ya ɗauko ta cikin mota, sai aka kana ta ɓaci mina na kai kaga abin da ka gani. Shi yasa kar ka zuru, kar ka zuru. Eh, wa habib habibaka haunan ma asa ay yakuna baghidaka yawman ma, wa baghidaka haunan ma Asa yakuna habibaka yawman ma. In za ka so ka takaita, kar ka zuru. Haka ƙiyayya, kar ka tsananta, ka bi ka yi a hankali. Dan akwai ƙiyayya ta zan soyayya, akwai kuma ta soyayya ta juye daga soyayya ta zan ƙiyayya. Shi yasa kar ka zura kanka ka kasa hitowa. Ka san wani bai iya so ba ko? Ko shi ne da Allah ya jarabe ka da so. Da Allah ya jarabe mutum da so ya shiga uku. To wani nacin shi ne, nacin shi ne, kuma da shigo shigo da ake mai babu zurhi. Sai shiga an ƙare, an ƙare. Wani shi da ya fara hira aure da mace ganin shi ke an ƙare kai, amma ƙare. To irin wannan shi ga cuta maka. Sai ka ga kai shi kenan an ƙare, ba abin da, ba wata kaddara za ta raba ka da ita. Wata kaddara ta zo ta raba ka da ita kuma sai aka kasa kire zu. Shi yasa ba a zurowa, ba a zura kai ƙwarai. E, ba a zura kai ƙwarai. Mun gane ko? Saboda ko lamari dai bai yi ba, ƙafa guda ta a ciki. Sai ka do guda, ka juya ko ka tai wajen wata. Amma ka ga wani naci, war ka san maye, ta ce ba ta son ka, ba ka hankuri. Shi wallahi, shi duk yanda za a yi, a yi wallahi. A ce wani, kai. Amin. To wannan bawan Allah sun matsallaka, sai ya rabu da ita. Wani miji na biyu sai ya rabu da ita. Qabla an yadkhula biha, tun gabani yayi dukhuli da ita. Fa arada zawjuha, sai mijinta ya nuhi, wani mijinta? Aiwa, na harko. Sai ya nuhin ay yatazawwajaha, ya nuhi ya aure ta yanzu tunda ta kare idda, ta yi armen kishin huta, in ji Bahaushe. Fasu'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai an ka tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wannan aure na wane da wance da suke son su yi, gashi wancan mijinta na biyu bai dukhuli da ita, bai kusance ta ba, sun karabu, yanzu za su koma su da tsohon mijinta, ya wannan hukunci auren? An ka tambaya annabi an zalika, dangane da wannan. Faƙala, sai annabi ya ce la, wannan aure bai yi ba, wannan auren ba zai yi ba. Mun gane, dole na shi wancan mijin nata na biyu da ta aura, hatta ya zuƙa al'akharu, sai shi wanga miji na ƙarshe ya ɗanɗani min usailatiha, sai ya ɗanɗana daga zumatta, ma zaƙal awwalu, abin nan da na farko ya ɗanɗana. Me ake nufi kenan? Kun ga musulunci yana saka yawa, wasu abubuwa ba a hitowa da su ɓalo-ɓalo ko sai a ɗan saka ya, tun da dai masu hankali na ake magana da su. Sai in wani abu buƙata ta buƙaci sai an ɗan bayyana, sai an ƙara ɗan hito abin da hili. Amma wani abu da an fahimce shi kenan bai da buƙatar mi a gani, dole sai an yi saduwa ta shiga tsakaninsu. Lokacin nan za ta halitta ga wancan tsohon mijinta. Wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi. Wal lafzu li Muslimin. Na'am, lafazi na Imam Muslim ne. Babul kafa'ati. To ga wani babi, babul kafa'ati wal khiyar. Mun gane kafa'a, daidaituwan matsayi, ko kuma ka dunkule ce ƙwarya tafi ƙwarya, ko amma ana so a rarrabe ya ce daidaituwan matsayi. Kaga an ce shi ko daidaituwan matsayi abubuwa da yawa ne. Kafa'a yana da kusan ma'ana shidda ko sama haka ko ƙasa ga haka. Tunda kun ga akwai kafa'atu din, daidaituwa ta addini, ko kana musulmi tana musulma. Akwai kafa'a ta ɓangaren mai dukiya, ɓangaren matsayi, kana da kuɗi, tana da kuɗi, ɗan mai kuɗi kake, ita ma ɗayan mai kuɗi ce. Akwai kafa'a ta mulki, ɗan gidan masu mulki ce, kai ma ɗan gidan masu mulki ne, ɗan gidan sarauta, ita ma ɗan gidan sarauta ce. Akwai kafa'a ta ilimi, kana da ilimi, tana da ilimi, ko akwai kafa'a ta me, ta abin nan ƙabila, kai ƙabila kaza ce, ta ƙabila kaza ce. Akwai kafa'a ta launi, kai hori ne, ita ma mece ce? Horata. Ko kai baki ne, ita ma baka ce. To a haro kuma akwai kafa'a ta me, ta hurriya, kai ɗa ne ba bawa ba, ita ma mece ce? Ita ma ɗiya ce.
To akwai kafa'ar da Musulunci ya tabbatar sai da ita aure zai zama aure. Idan babu ta, to auren ba zai zama. Akwai kuma kafa'ar da Musulunci baya dibinta. Mun gane? Akwai kafa'ar da Musulunci baya dibinta, daidaituwan matsayi. Akwai daidaituwan matsayin da Musulunci ba shi yake dibi ba. Mun gane? Har kuma akwai kafa'a ta mutunci, kamar kai kamilalle ne, ita ma mi kamilalla ce. To duk wannan suna cikin abin da Musulunci yake dibi. Ai mun gani hadisi, Annabi ya ce duk wanda yake mazinaci, zina shi ta bayyana, ba zai aure ba sai irin shi, ba za a aura mace wadda take mi ba kamilalla, ta yanda matar da take mazinaci, namiji kamilalle ba zai aure ta ba. Kaga akwai ana buƙatar mi abin nan mukafa'a ko ana da buƙatar a samu daidaituwa. To haka ɓangaren addini, akwai lokacin da ake lura da dole sai an samu abin nan kafa'a, sai an samu daidaituwa. Akwai kuma lokacin da mi ba za a dibi wannan ba. Yanzu misali, kai namiji musulmi, shari'a ta ka armi Ahlul kitabi. Mun gane ma'anar ko? Saboda kai kana iya juyar da ita, ana sa rai ka juyar da ita ta zan musulma in ka san kanka. Amma in ba ka san kanka ba kuma, shari'a sai ta hana maka. Yalla mun fahimta? Saboda kar wajen gyaran gira a rasa ido, ko ba haka ba? Eh, to wannan sai a hana ma aurenta saboda rauninka. Ashe ba kowane mutum ba ne shari'a za ta halitta mai auren Ahlul kitabi, sai wanda ake gani ya san kanshi, wanda kuma mi yana da kizo kizo. Amma wanda yake gashi nan bai da kamun kai, bai da kamun kai, ba sai ya jaye shi ba. Ko wanda yake makwaɗaici, sai ga saboda kuɗin da ake bashi, shi ma ya hito kirista da kanshi. To kaga irin wannan dole sai a hana mishi. To haka mace, abin nan, musulma aura mata wanda yake kirista, wannan haramun ne, haramun ne. In gane ko? To kaga ashe akwai inda kafa'a ta addini take da dole sai an lura da ita. To sai kafa'a ta uku, wadda ita ma Musulunci yana dibi a kai, shine kafa'a ta hurriya. Kai ɗa ne, ita ma ɗiya ce. Saboda bawa ba za a aura mai ba, ba za a aura mai ɗiya. Kai ma shari'a ba ta yarda ka aure wadda take baiwa ba, sai in an samu wasu sharuɗa wanda lalura ce ta sa haka. Wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum. Wanda ya rasa kuɗi, ya bubbuga, babu kuɗi auren ɗaya, mun gane, kuma an jarabai da sha'awa, ana jin tsoron ya abuka mazina, to shi shari'a sai ta ɗan rangwamta mai shi auri baiwa. Amma auren baiwa lalura ne, tunda Allah ta fankihuhunna bi izni ahlihinna, sai da izinin masu ita. Kaga ko auren baiwa ai musiba ne, lalura ce. Shi yasa ƙarshe Allah ce zalika liman khashiya al'anata minkum. An ba da dama ne wannan ga wanda yake jin tsoron ya zama mazinaci. An ba da wannan dama ne ga wanda ake jin tsoron ya zama mazinaci, yana da sha'awa ƙwarai. To da ya taya ya zina, saboda hadarin zina, kariba hadarin zina malam, da shi ta shi zina, sai an ce ko da baiwa ta shi mi sha'aura. To amma yanzu ita wadda take ɗiya, ai kaga ba za ta auri bawa ba, sai an samu abin nan kafa'a. Shi bawa bai da yancin kanshi, bai da yancin kanshi. To sai ta zama cikin azaba, ita ma ta zama cikin bauta, ta zauna cikin kunci. Lokacin da take buƙatar mijinta, lokacin da mai gida ne ta ce kai ta yi mana kaza, ta yi zuwa noma, ba ka ƙara kusanta, ta yi nan zuwa wata kaza, ta yi zuwa. To ya za a yi da ita kenan? To ita ma kenan ta ɗanɗana bauta kenan. Dole na ana da buƙatar abin nan kafa'a. Amma kafa'a ta ƙabila, wannan shari'a ba ta dibe shi. Dan kana Bahaushe a ce ba za ka auri buzuwa ba ko Bazabarma ko Bihillata ko kana Bahaushe, duk da kake so, in dai musulma ce tana da addini, shari'a ta da ka aure ta, ko da ba kabila ka bace. Haka shari'a ba ta daimin kafa'a ta launin jiki, a ce kana baki, baka fata, ba za ka auro batura ba, ba za ka auro balaraba ba, ba za ka auro wace iri. In dai musulma ce tana da addini, tana da kamun ka, shari'a ta baka dama wannan. Ko shi balarabe ko bature ko wani ya auri wadda take ba kabilar shi ba, In dai musulmi ne duk shari'a ta yarda. Saboda abin nan za mu ga maluma sun ka ce ita kafa'a ta musulunci duk daidai ce. Musulmi da musulmi, duk musulmi abu guda ne. Babu zanta a ce a'a, wanga Balarabe ne, wancan Bahaushe ne, ba ɗaya ba ne. Duk guda ne. Musulunci ya mayar da ko abu guda. Mun gane ma'anar ko? Innal muslimina wal muslimati. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Duk abu guda ne. To ashe akwai kafa'a da ba dibinta. To wannan babi za mu ga yana karantar da mu abin nan kafa'a, kuma wal khiyar, da kuma zaɓi. Kun ga khiyar, zaɓi. Akwai lokacin da in abin ya kai shari'a ta yarda a ba ma'aurata zaɓi. Mun gane, ana ba da zaɓi ga ma'aurata. A baka zaɓi, to kana iya zama da ita? Ce eh ko a'a. Ke kina iya zama da shi? Eh ko a'a, misali. To za mu ga wannan babi ababi zai karantar da mu. Zai karantar da mu alkafa'a, daidaituwa, da kuma mi abin nan wal khiyar, da kuma zaɓi. Ba eh za mu gani. Wani bin Umar radiyallahu anhu ko radiyallahu anhu mar da shi malam bai zo da wannan ba. Daga Abdullah dan Umar, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce al-arabu ba'dhum akfa'u ba'd. Larabu tun asali fil azal, su larabu sashen su suna daidaituwa da sashi. Bangaren aure akwai daidaituwa, Balarabe ya auri Balaraba, mun gane, akwai wannan daidaituwa. Wal mawali ba'dhum akfa'u ba'd. Mawali, yantattun bayu, su ma sashen su suna daidaituwa da sashi, su yi aure wa junansu. Kuma har yau ma'anar kalmar mawali ana iya bata ma'anar wanda ba larabu ba, ajamawa. Bahaushe daidai yake da Bahausa, Bazabar mai haka, Balarabe abin nan, ko duka dai Hillani haka, Buzaye duka misali, sashen su daidai ne wa sashe. Sai an ce illa ha'ikun, in ban da ha'ik. Shi ha'ik shi ne masaki, ko ce tayar mai ɗinki, shi ma daidai ne da mai ɗinki irin shi. Au hajjamun, ko wanda yake wanzami, shi ma daidai ne ya samu abin nan ya yi arme gidan wanzamai irinsa. To sai dai hadisin, za mu ga hadisi wannan mai rauni ne. Kenan da hadisin ya tabbata, da ba za a samu aksi ba, ba za a samu aksi na yanda an ce larabu su yi aure tsakaninsu, ba za a samu aksi haka ba, Bahaushe ya arme Balaraba ko Balaraba ta auri Bahaushe. Mun gane ko? Shi yasa wannan hadisi, hadisi ne mai rauni. Malai ce rawahu al-Hakim wa fi isnadi, a cikin isnadin sa rawin, akwai marawacin da lam yusamma, ba ambace shi ba, ba a san kowane ne ba. Wastankarahu Abu Hatim, Abu Hatim ma ya ce hadisi ne munkari, munkarin hadisi ne, ma'ana hadisi ne bai inganta ba. Walahu shahidu, yana da shaida inda al-Bazzar, a wurin Imam Bazzar, an Mu'adh bin Jabal, daga Mu'adh dan Jabal, bi sanadin munqati, wanda sanadi wanda yake munqati, yankakken sanadi. Ma'ana dai hadisin dai hadisi ne mai rauni wannan, saboda asalin musulmi duk abu guda ne, babu fifiko. A ce Balarabe, Bahaushe ba zai aro wanda suke Balarabe ba, ko kabila kaza ba za ta armi kabila kaza ba. Su musulmi duka abu guda ne. Hasali inna akramakum inda Allah atqakum. Ko Bahaushe ya hi Balarabe imani, wajen Allah shine mai daraja. Yalla mun fahimta. Kuma la fadl lil arabi wa abin wal ajami. Annabi ce ba fifiko tsakanin Balarabe da wanda yake ba ajami. Sai dai abin da za mu fahimta cikin wannan hadisi, duk da shike babu mukafa'a na daidaituwa, amma mu sani akwai abin da shari'a take dibi sai an samu daidaito ɓangaren addini kamar da mun ka bayani ko, da kuma ɓangaren mutunci. An zo arme gidan ku, wane ne ya zo? Dole a bincika. In mai mutunci ne, ko yana musulmi, in an ka bincika bai da mutunci, mashayi ne, a ɗan yaudara ne, mayaudari ne, mazinaci ne, dukan mata yake yi babu tsatsautawa, cin amana yake yi, To ba shari'a ba tare a ba shi aure ba, musamman in wadda za a haɗa shi da ita mai mutunci ce. Mun gane ko? To haka shi ma yana son aure, wacce ta zai aure wanta ta wace wance mazinaciya ce ho. To ku ƴan uwansa ku nuna mai ho, waccan ba ta yin ka bace, waccan ba a biki haɗin ka bace. Ai mai nasiha, ai mai nasiha, dan yana da buƙatar mai mukafa, ana da buƙatar mai daidaito. Yadda kake da mutunci ka sami mai mutunci. Yalla mun fahimta. Sai abu na uku shine hurriya, ya zan ɗa ne ba bawa ba, ba za a haɗa bawa ba da wadda take ɗaya. Mun gane ko? To wannan abubuwa uku su ne musulunci gadibi. Amma wanda ba su ba, to al'adar mutane ce da kuma tsarin mutane. To shi ko tsari in ba na Allah ba ne, sharaɗi in ba na Allah ba ne, sai a bar shi. A faske ni in ba ya boko ba, ni ka san faske ba ruwana da kowace. Aba ko ni in ba faran mace ba, faske ni ba na son baka, ko kuma kaza kaza kaza. Wannan kai ne ka sa ma kanka. Ko a zo a mai gidanku, wane ne, me sana'a, me yake kai, faskare ne yake yi, a kaza ne, a ce a sai wani kaza iya, to sai iri kaza, sai mai kuɗi, sai mai mulki, sai mai kaza. Wannan duka shari'a ba, in dai yana da mutunci, yana da aiki yi, ba a dibin matsayinsa a ce sana'a ta sai ta kai kaza. Ko ɗiba aka yake yi, ko kwaɓin laka yake yi, lebara ne, ko da ko yake yi, to wallahi ko da inda ya zo aure gidan nan an yi ko ina kuɗi, babu inda an ce sai irin sai ɗan mai kuɗi, sai ɗan mai kuɗi irin shi. Wannan duka al'adodinmu ne wanda ba su da kyau. Kowane ne inda ya zo neman aure ayyarar shi, kuma in dai tana so ne ita yariya, to shari'a ta ce aura mishi. Mun gane? Kai ma haka dan kana mawadaci ka ce ba arme ɗaya talaka da auren ɗaya talaka, wannan duka shari'a ba ta karantar da wannan ba. Duk wasu sharuɗa ne wanda mutane suke shar'anta ma kawunan su wanda ba su dace ba. Na'am. Eh, gashi. Eh, haka wasu ƙwayoyi suke cewa wai sun yi son su kai ɗaya su inda za ta hutawa, dimin suke can ne hutu yake. To shi wannan talaka wannan ya ce muku haka zai zama cikin talauci, ko shi wancan mawadaci wannan ya ce muku haka zai mutu a cikin wadata. Mai kuɗi nawa an kai zan talaka? Eh, talaka nawa zan mai kuɗi? A gani? To duka wannan shirme ne na mutane. Kai dai mutumin kirki kullum. Kuma akwai wani sakacin da iyaye suke yi na rashin yin addu'a ga ɗiyansu. Kaga ɗiya mata, kaga ɗiyanka maza, ita roƙa musu Allah. In kai addu'a Allah ya karɓa ma, koyo Allah ya karɓi rayuwarka, to addu'a tana na Allah ya karɓa, shi zai zama gatanka. Kullum ita roƙa ma ɗiyanka Allah, ɗiyanka mata Allah ka musu maza na gari wanda za su bauta ma Allah su shiga aljanna. Haka ma ɗiyanka maza ka roƙa musu Allah, Allah ya arzuta su da mata na gari wanda za su taimaka musu ta addini, ta bauta ga Allah har su mutu shiga aljanna. To wannan addu'a ce bakan damiya. Amma galibi ga mutum ya ɗaga hannu shi addu'a, Allah sana'a ta kiya, ya Ubangiji Allah a kama na doki, Allah a kama na doki, Allah a kama na doki al'amari. Roƙa ma ɗiyanka Allah kullum ga zan sai a cikin addu'a. Maza Allah ya ba su mata nagari, mata Allah ya ba su maza nagari. Yalla mun fahimta. Na'am. Wa an Fatimata binti Qais radiyallahu anha, daga Fatima da ya Qais, Allah ya ƙara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala laha, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ta, annabi ya ce in kihi Usamata, ki aure Usama. Wanda wannan shi ma hadisi ne yana da tsawo, hadisi ne mai tsawo, wanda ita Fatima lokacin da ta ƙare idda, tana daga cikin matan da suke na gaba-gaba wajen musulunta, ta yi hijira, ta yi hijira. To mijinta ya rabu da ita saki, Abu Amir ya sake ta saki, kuma saki uku gaba ɗaya. Kuma mata ce Allah ya jarabe ta da kyau, tana da falala ƙwarai. Ta zo ta ce manzon rahama, ai wane ya sake ni saki uku gaba ɗaya. Sai annabi ya ce to ki ta yi. Annabi ya tura ta gidan ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce ki ta gidan wancan can ki yi idda, tun yanzu babu idda can gidanki, saboda almi ya saki uku ya abuku tsakanin miji da mata.
To ba za ta zamna gidanka ba ta yi idda, kun babu ciyarwa a kanta, sai in tana da ciki. Wannan in tana da ciki za ka ciyar da ita saboda mi? Abin da take ɗauke naka ne. Amma in ba ta da ciki, ba za ta zamna gidanka ba ta yi idda, kun babu ciyarwa a kanka. To wannan Abu Amir kuma har da haka sai ya zo mata abinci, sai ta taho shi, ta ce wanga abinci za a ba ta. Sai ya ce ke ihsan ne kawai an kai miki, babu ciyarwa akan mu. Wakilin da ya zo ka mata abinci, sai ta ce ba haka ba ne. Ta zo ta faɗa ma Annabi, Annabi ya ce eh haka ne, da haka ma ba za ki idda can ba, ki ta gidan wance ki idda. Sai Annabi ya ce ko da shike wance da za ki ta gidan ta ki idda, sahabbai suna zuwa can cin abinci. Na san kila wata kila gwabraye na, ka san akwai ci da gwabraye, irin matan nan masu abinci irin su ta yi ga su can da su dije ci da gwabraye. To ashe kun ga su ko zamanin Annabi akwai irin wannan masu tuwo ko suna taimaka ma gwabraye ba Allah. Annabi ya ce da kitai can maza sahabbai suna zuwa can cin abinci, ki ta gida Abdullah bin Umm Maktum, ki ta can ki idda. Mun gane ko? Annabi ya ce in kin kare sai ki faɗa mini. To da lokacin ta kare idda, ya ce ma Annabi ta kare idda, kuma Abu Jaham da Muawiya sun nemi aurenta, tana neman shawarar Annabi wa ya kamata ta aura cikinsu. To sai Annabi ya ce to shi dai Abu abin nan me ake cewa Abu Jaham dukan mata shi ke yi, kashi shi ka ba mata, eh bai aje sanda tai. Wasu sun ce a kinaya ce ta yawan balaguro bai zaman gida, amma sun ce a kashi dai shi ka ba mata. Shi yasa kaga ashe mai ba mata kashi sai an sha kunne ne ko a hana mai arme, eh mata shi ka ba kashi. Annabi ya ce kuma shi ko Muawiya talakka ne fa, talakka ne, abin da kin saba can kar ya zo ba ki samu ba kuma fitar da hankalinki. Annabi ya ce abin da ke gani ki auri Usama. Farko hatta dan ke ta kyamaci Usama, Annabi ya ce ki aure shi. Sai gashi da ta aure Usama, ita da kanta daga baya ta koma jin daɗi, ƙara Allah sa ta aure Usama. To abin da za mu samu cikin hadisin, kaga tun nan za mu gano raunin hadisi wance ne wanda yake karantar da larabu su aure larabawa. Kaga shi abin nan Usama dan Zaidu, ai baban shi baka hwata ce, Zaidu bin Haritha, kuma asalin shi bawa ne babansa, yantaccen bawa ne na manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai wannan Usama ai ba balarabe ba ne, ko ba haka ba? Ita ko ba Quraysha ce, ba Quraysha ce ta asali, kuma ga daraja. To kaga yanzu da za a dibi matsayinta da shi akwai ba ɗaya ba ne ko? Amma har da haka kuma za sun kai auren. To kuma har abu na biyu wanda hadisi zai karantar da mu, ashe ana da buƙatar shawara. Kina zawara, wasu sun hito aurenki, gawa na gawa na gawa ne, to sai ki nemi shawarar makusancinki. To wane ku ga zama tare da suwa ne, ku ga mu'amala da mazaizayi, wane da wane da wane sun kai to aure na, to ni gaskiya ban san cikin su wanda dai kowane daga cikin su ni ina son shi, to amma ban san wanda ya ba, wa kuke ganin cikin su ya dacewa? In gane? To tun da kin bashi zaɓi, sai ce miki ki armiwa ne, sai ce ni ko na hasa wani wani da mun ce miki, shi ma kada ya sa son rai ne fa. Kana zo kamfani ne yake mawancan, in wanta ya cancanta sai ka, tunda amana ce, duk wanda ya saka ya nemi shawarar ka, wallahi amana ce. Shi yasa neman shawara amana ta, kan ka yi sake ka aza ɗan uwanka akan halaka. Kun san wasu 'yan kasuwa suna da wannan keta. Wani bawan Allah ya samu 'yan kuɗi ne na gado ko ya samu 'yan kuɗi na gaza, ya su shi nemi shawara ka, wani me ya kamata? Ya ce kai sai albasa ka aje, so kayan ɗayi ka aje. Ya ga ɗan ɗibi lokaci sun ka lalace, ka ce mai wani ɗibi kai na ka ce to ka san ƙaddara ce, ƙarshen ta ya jawo aya ba wurin da ce to ma ƙadarullah haka ƙadari. To duk wanda ya zaka ya nemi shawara da kai, ya yarda da kai ne, ka ɗora shi akan abin da yake daidai. To haka wadda ta zo tana neman shawarar ka, to ita ma duk amana ce, sai ka ɗora ta akan abin da yake daidai. To lalle mu abin da ya bayyana gare mu, duk da shi wani namu ne, amma gaskiya wanda ya yi cancanta saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu ciki ta yi mutuwa da shi wancan nan, amma mu dai wata sunan na yahi ya ta rage taki.
Ko ba haka ba? Ka kuwa ko ya gida kai. To haka yi manzon rahama ya ce mata ki auri Usama, Usama ya yi kaga ta aure, sai Allah sai ya albarka cikin auren. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya bani Bayada, ya ku Banu Bayada, ankihu Aba Hindin, ku auren ma Aba Hindu. Ankihu Aba Hindun, Aba Hindin, ku auren ma Aba Hindi, ma'ana Aba Hindi iya zo aure wajenku, ku auren mai ɗiyanku, ku auren mai ƙabilarku, ko da ƙabilarku ba guda bace. Haka kuma wankihu ilaihi, in kun tashi aure ku aura daga gare shi. Mun gane ma'anar? Kaga haro inda shi ma akwai ƙwarya tafi ƙwarya da annabi ya faɗi wannan, ya ce ku auren mai, iya zo nema aure gare ku auren mai, in shi ke so, in ɗiya ne ke so, ku auren mai. Haka kuma in kun tashi aure ku aura, kenan a samu auratacce ne tsakanin ku. Shi yasa shari'a take kwaɗaitarwa, take kwaɗaitarwa, in dai ba halin ababu ba, gaskiya tsaya da mace guda hawa mazaizai, gaskiya ku ɗan sake hali da gaske. An son ma inda son samu kaɗan shiga wa kabila, kaɗan shiga wa kabila, kaɗan shiga wa kabila. In gane ko? Inda son samu a ce kana da Bihillata, Buzuwa, Bazabarma, Ba'adara, ko aka sai haka kaɗan dai garwaya. Na'am, gashe cewa kana hajjaman, shi wanda ya kasance hajjaman, wanzami ne. Wa Abu Dawud abin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wal Hakim, da Imam al Hakim, bi sanadin jayyidin, hadisi dai ingantacce ne. Kun ga hadisi na baki kenan da ya ce banda wanda suke abin nan masu saƙa ko maɗumka, sai dai wasu wasu, ko abin nan wanzamai wasu wasu. Ashe kun ga hadisi aka sai wannan. Shi wannan bawa Allah yana cikin masu askin yayin manzon rahama sallallahu aski. In gane ko? Kenan shari'a kuma ko wannan hadisi dan kaga ana batun hajjama, hajjaman, karkace akwai hadisin da annabi ya ce kuɗi na wanzamai khabis ne. Wani irin kuɗi ne ake nufi khabis? Kuɗin da suke saddabaro, irin wasannin da an ka ta yi kwanakin nan, ga Allah da shi kawo mana sauƙi. Wasu wasanni ƙasar musulmi ya kamata a riƙa kiyayewa. Ana shirka cikin wasanni, ana dibi wasanni ne na son ƙasa ko na zagayowar shekara ta masarauta da sauransu. Wasu abubuwa suna jawo mana wasu Allah ba ku sani ba. Dan wani abu shirka ce tantagarya malam, shirka ce. In ga abin da wanzamai sun ta yi akwai tsafi ciki, wasu ƴan bori su ma za su ta yi, akwai abubuwan da wallahi dole sai an gyara. Shi Allah babu ruwa ne da kasancewa ko ƴan ƙasa kaza ne ko su kabila kaza ce. Allah abin da yake so a bi shi. Shirka, tsafi ba su kawo alkhairi cikin al'umma wallahi. To irin waɗanga kuɗi wanda mu abin nan wanzamai suke yi, suke wannan saddabaru ana ba su, suna annabi ya ce cin su haramun ne, cin su haramun ne. Mun gane ko? Cin su haramun ne. To ashe ba dukkanin wanzamai, ba dukkanin aikin wanzamai ba ne an ka ce kuɗin su lalaku ba ne. Iyaye yanka an ka bashi, yayi ƙaho an biya shi, yayi sara an biya shi, ko yayi aski an biya shi, wanda duk shari'a ta yarda. To amma saddabaran da suke yi, to shine shari'a ta ce irin wannan kuɗaɗe cin su da su da kuɗin karuwa duk ɗai, da su da kuɗin kare duk ɗai. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka ganar da mu. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata da ƙala tace khuyyirat Bariratu, an ba Barira zaɓi ala zawjiha akan mijinta, hina ataqat, lokacin da an ka yantar da ita, Aisha ta yantar da ita. Wanda hadisi wannan mun gane baya tun cikin ma abin nan ko Umdatul Ahkam. Ita Barira asalinta tana ƙasa wasu mutane ne, sai masu ita sun ce yanzu ki take ka kuɗi kaza adadin lokaci kaza, shikenan kin zan ɗaya. Ita ko wannan kuɗi sun yi ƙarin ta batar su. Sai ta ce ma Aisha, ki taimaka min, ki taimaka min in sami inci. Kan misali ce miliyan 1 sun ga ce min in ba da miliyan 1 shikenan na zan ɗaya, Ba baiwa ba. Kai tsaye Aisha ta ce, ki tai ki ce musu zan ba da waɗannan kuɗi, amma da sharaɗi wilaya za ta komo ga hannuna, kar su ce kuma suna da wani inci a kanki, kada zan sun sai sheki kuma amma har akwai wani inci a kanki. Ta hoda musu ce Aisha za ta yi wannan kuɗin za ta ba ku su, amma wilaya tana wurinta. Sun ce a'a, ba su yarda. Sai ga manzon rahama ya shi inda ake, annabi ya ce ba su kuɗin, ai da man wilaya tana ga wanda ya sai suwa. Ba su fahimci shari'a na za a fahimtar da su. Ya za ka sai da abu kuma ka ce ka da incin shi? Ya zama rashin tunani, saboda Allah alaji ya zama rashin tunani. Sai annabi ya ce ba su fahimta ba ne, ‘'yantata tun da ke yi niyya ‘'yantata. To sai annabi ya gamsar da su, ya gano da su ita wilaya tana nan ga wanda ya ‘yanta. In ka sai da ba baka da wilaya, shi na nan ga wanda ya ‘yanta shi. To yanzu ga ta samu inci, yanzu kaga ita ɗaya ce ba baiwa ba. To kuma kakin haka tana aure da bawa, da ita da shi duk bayu ne, ana kiran shi Mughith. Shi yasa baya ɗazu na ce muku ko da shike kar Allah ya jarabe ka da so, ko kun san na ce muku kar mutum ya zure maso, kar mutum ya zure maso. Wani lokaci zure wanda kake yi ne har abu ya tsama da zuciya, amma in tun farko baka je rayuwarka ba duka. Na Bahaushe na in ta ruwa rijiya in ba ta yi baga dambu, in an amince ma da ma haka hiso, in ba amince ma sai ka tai ka biɗi wata, kaga ba ka zuru ba ƙwarai. To shi saboda matar ce bai tunanin haka ta kasance, shi yasa ya zuru ƙwarai da sonta. Yanzu ga ta sai an gabata zaɓi, tunda shari'a kamar na ce muku sai an samu bamban, an samu daidaituwa ta ɓangare uku: daidaituwar hurriya, daidaituwar mutunci, kana da mutunci, kana da kamun kai, waccan tana da, kuma ɓangaren addini. To kaga ba za a barta ba ƙarƙashin shi tunda shi bawa ne. To shi ne sai an ka bata zaɓi, an ka bata zaɓi zama da shi ko ƙaƙa. Sai ta zaɓi a ita ba ta son zama da shi. Shi ko an jarabe shi da son ta malam, wallahi kai har baya gare ta shike biyar ta, dan Allah wanci ke yarda, ta kuka kuka malam. So bala'i ne yan jarabe mutum da so, ko in kun ga yana kai kawo, yana kai kawo bakin gidan shi dai ta hito shi gane ta. Wani shi an ka jarabe da so, shi dai ko dai dan gidansu ya gani dai, ko bai gane ta da shi ji daɗi ko da wanta ne. To haka an ka jarabai. Hautar sabai sun ce manzar hama irin su Abbas, Abbas ya ce ma annabi, kai mamaki yanda Mughis yake son Barira, kuma kai mamaki yanda take kin shi. Annabi kai ce to, annabi ya zo wajen ta ya ce ki kuma da mijinki mana. Ta ce ma annabi, umarni ne kake min ko shawara? Annabi ya ce a ceto ne, alhurma da muke nema mishi, ba umarni ba ne. Ta ce wallahi ban san shi annabi. Kaga ba a tilasta, babu auren dole ko? Kaga inda ana tilastawa sai annabi ya tilasta mata dole ta koma da shi. Gashe bai wace wadda an ka yanta. To ta kuma za ku yi ma ɗiyanku auren dole, a ce a gama, ko da ɗanka ya kai aure ga ɗaya abokinka ko ɗaya wanka ko ɗaya ƙaranka, ba cewa za ka kawai kai an gama ka da wancan hawa ka buɗe mai an gama ka da wancan, don haka baka mun iskanci kuma mun yanke magana, don haka ka tai ka gane tar kamar wani wace ka kamar buru ba. A'a, sai a shawarce towa ne, kaga mun zala aure, ina so in yadda haƙƙina a kanka. Eh, ni ta ɓangare na da a ce son samu nana da mu haɗa ka da wance. Eh, amma in akwai wanda ka gani ta yi maka, sai ka haɗa mana ita in ta dace da kai. Auna mai ka hanyar lalama, yaro ɗanka ne bai hankalinka, sai ka saya. To haka ita ma mace. Amma kun kai kun ga sun nuna shi dai bai so, to wallahi kar a yi, kar a yi. In yaro ya ce bai so, a yi hankuri. In yariya ta ce ba ta so, a yi hankuri. Kar ku ce zai bata mana zumunci. Wallahi zumuncin ku lokacin zai lalacewa idan kuka haɗa auren. Amma yanzu da ya ce bai so, shi kenan a tawa ma juna sai a bari. Amma in kun ka haɗa kun ka tilasta dole sai a yi, to komai na iya biyowa baya. Ya gani ko? To da shari'a ba auren dole. Mun gani karatun baya wadda yariya ce budurwa, babanta ya haɗa ta da wanda ba ta so. Ai mun gani, ta zo ta faɗa ma annabi, annabi ya kirawo babanta, dan bi za ku yin kaza? Ke kina da zaɓi, kina so ne, in ba ki so ne ki ta aura miki wanda kike so. Annabi ba ta zaɓi. Ka gani? To shi yasa a riƙa Neman shawarar ɗiya kuma abin daga cuta ma uwaye, wasu uwaye ba su hira da ɗiyansu. Wani ɗan shi ya kai samari, ɗiya ne sun kai samari, ɗiya ne sun kai 'yan mata, amma wallahi bai taɓa hirar su, bai taɓa hirar su. Wannan ci baya ne. Ai ya kamata yara in sun kai wani manzali su zama abokan hirarka. In ka zo ka ba su lokaci na musamman, ta nan za ka gano hankalin ɗanka, ta nan za ka gano yau in ma mutuwa kai kana da magadin da zai riƙe gida. Sai ka ta ɗora shi akan, ka ta jawo shi da jiki, ka ta ɗora shi akan hai abin da ya kamata. Kaza ya kamata, ya kamata ku zan kaza, musamman wanga lokaci da kuna ganin matasan Tawa suna so su ɓata ma Tawa suna. Babu abin da suke cikin TikTok sai sarɓe, sai shaye-shaye, sai suware, sai abubuwan da ba su dace ba. Anya akwai lokacin da ya kamata ma uwaye su riƙa zama da ɗiyansu, bai kai ga wanga lokaci ba. Wanda guguwa, Bahaushe ce karar wani ke jawo ma, karanka ke jawo ma karar wani. Ka zamna ka ta yi ma ɗiyanka nasiha. Duk yanda abuta za ta haɗa shi da wani, kar ka suke koya ma shan taba ko hira da 'yan mata, ko balantana shan giya, balantana shan ƙwaya, balantana a hau motuna a ta zero ana shegantaka cikin gari. Da jawo su da gari, har ga yara sun zan na ƙwarai. Ku diba sahabban da ake ba mu labari, in mutum yana da matashi, yaro matashi, duk inda ake ta, da shi yake tahiya. Saboda irin wannan yara jawo su ake yi da jiki, ana jawo su da jiki saboda ana so a gina rayuwarsu, su ma su zan mutane. Amma kai yanzu ka mutu ba ka taɓa hirar ɗanka ba, wani hali zai zama, ya zai zama cikin al'umma? Ba ka sani ba. To haka ɗiyanka mata, tana ta jajjaraba su, ana musu nasiha. Dan sun kai inda suke da suke ɗaukar nasiha, suke kiyaye abubuwa. Na'am.
Ko shi ma in yaro sha wani shaye-shaye ko wani abu, kana yawan zama da shi.
Eh.
Sha wani abu ka
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ya ce irin wannan zama ma yana rage ma yara, ko da yaro an jarabe shi da shan wani abu, to zai kiyaye wa shan wani abu, ba zai sha shi ba. Daga nan sai ga ma har ya bari da taimakon Allah. Kuma da yawan addu'a. Annabi da sahabbai sun dawwama suna ma ɗiyansu addu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Gani, ba za ka bar yara karan kansu ba su ta rayuwa haka nan, dole sai a tarkiya da addu'a, kuma ana shawarta, ana hira da su. Yalla mun fahimta. Ina ganin ya kamata mu dakata. Sai abin nan, wannan hadisi ma da ya ce muttafaqun alaihi fi hadisin tawilin, a cikin dogon hadisi ne wanda mun sha jin shi, wanda an ka ba wannan Barira zaɓi. To za mu komo a cikin hadisin dai wani sati saboda akwai ƙarashin bayaninsa. Darasi na za a tashi? Eh? 76. Sai karatu na gobe insha Allah, maktaba wanda ake abin nan, me ake cewa? Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Ash-Shifa ko Ash-Shafa, an ce Ash-Shafa. Insha Allah, ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne, Allah ka shirya da su. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su, ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina, ya Allah. Ya Allah, bayinka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka tsare mu da tsaronka, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, bayinka sun shibka abin da sun shibka, ya Allah, suna da buƙatar ruwan sama, Allah ka sauka mana ruwa masu albarka. Wasu suna jiran ruwa su yi shibika, Allah ka sauka mana ruwa masu albarka. Allah ka shayar da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allah ka ba mu damana mai albarka. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهد شبابنا شباب الإسلام، وهد نساءنا نساء الإسلام، وهد نساءنا نساء الإسلام، وهد أمهاتنا أمهات الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.